Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuke sauraro kan mita 19 da 25 gajeren zango.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a shirinmu na safiya ga kanin labaran duniyar. A cikin labaran za ku ji jam'iyyun siyasa tara cikin wato sun haɗe da jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya a jihar Edo domin ganin sun sauke tutar jam'iyyar PDP mai mulki a jihar. Sannan Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin waɗanda iftila'i ya raba da matsugunansu ya ruɓanya a tsakiya da yammacin Afirka cikin shekaru 5. Sannan shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah ya ce Isra'ila ta ƙetare duk wata iyaka da suka shata mata, kuma hakan ba zai hana su ci gaba da taimakawa wajen yaƙar su a Gaza ba. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. A Najeriya, gabanin zaɓen gwamnan jihar Edo da za a yi ranar Asabar mai zuwa, rahotanni sun ce jam'iyyun siyasa tara sun haɗe da jam'iyyar APC don tunkarar wannan zaɓe a jihar da yanzu haka PDP ke mulki. Jam'iyyun waɗanda suka ce sun yi haka ne saboda yadda kamun ludayin APC suka ya kasance, wadda suka hada da SDP, APP, YPP, ADM da dai sauransu. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Jam'iyyu uku da ke kan gaba a wannan fafatawa su ne jam'iyyar PDP mai mulki, sai APC da kuma Labour. Kakakin jam'iyyar Labour Yunusa Tanko, wanda ya bayyana kwarin gwiwar lashe zaɓen, ya ce sam jam'iyyar ba za ta lamunci magudi ba.
Idan aka yi magudi ba za mu yarda ba. Gaskiya. Domin mu ne mun san muna jama'a. Idan aka yi sahihiyar zaɓe da ya dace da mutane suka gamsu, wallahi in wani ya ci zaɓe za mu je mu bashi goyon baya mu ce congratulations.
La'akari da goyon baya da wasu jam'iyyu adawa tara suka bata, jam'iyyar APC ta ce lallai akwai haske a game da cewa za ta lashe zaɓen na ranar Asabar, sai dai PDP ta mayar da martani. Alhaji Ibrahim Husono shine sakataren PDP a Kaduna.
Inda gaske suke son za su ci zaɓe jam'iyyar APC, me ya ba su tsoro suke kama mana mutane, suke tuhuma mutane, suke masu barazana, hatta ma da shi ɗan takararmu na gwamna ana cewa yana son ya ba shi tsoro. A bar mutane ta inda kowa zai gamsu da maganar zaɓe, amma in ba haka ba duk labarin da APC za su faɗa maka kawai labari ne, kuma za ka ce na gaya maka wannan magana.
A martaninta, APC wadda ta jaddada lashe zaɓen na Asabar ta ce dole ne abokan hamayya su yi tsokaci, amma rana dai ba ta ƙarya. Musa Ɗan Zaria wani mai ruwa da tsaki ne a jam'iyyar.
Ba za ka hana su motsi waɗannan jam'iyyu. Amma dai jam'iyyar da take fuffuka har take samun bakin magana baya wuce jam'iyyar PDP. To a cikin ta ka bari ka gani daga lokacin da buƙata za ta zo. So su ma ka jira akwai rigima tsantsa.
Duk da cewa PDP ce ke da gwamnati a jihar Edo, jam'iyyar ta bayyana fargaba ana iya amfani da abin da ta kira sama don taka mata birki.
Fadar shugaban Najeriya ta bayyana cewa kamfanin Coca-Cola na shirin zuba jarin dalar Amurka biliyan 1 a ayyukan ƙasar nan da shekaru 5 masu zuwa, bayan wata ganawa da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi da manyan jami'an kamfanin lemon kwalbar a ranar Alhamis. Tinubu ya gana da John Murphy, shugaba kuma babban jami'in sashen kuɗi na Coca-Cola, tare da sauran manyan jami'an sassan kamfanin, yayin da yake neman kamfanin ya ƙara zuba jari a ƙasar don samun bunƙasar tattalin arziki. A yayin da shugaban Najeriya a cikin wata sanarwa ta ce wato jami'in ya shaidawa Tinubu cewa Coca-Cola tun a shekarar 2013 ta zuba jarin dala biliyan 1 da miliyan 500 a Najeriya domin faɗaɗa ƙarfin samar da kayayyaki da inganta hanyoyin samar da ayyukan yi da kuma horo da bunƙasar tattalin arziki. Har ila yau, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karɓi kundin bayanan kwamitin da ya da fadar shugaban ƙasa ta kafa da zummar samar da gyara a ɓangaren wato kula da lamuran dabbobi. Mai magana da yawun shugaban ƙasar ne Bayo Onanuga ya ba da wannan sanarwa a shafinsa na X, wanda aka fi sani da Twitter a ƙasar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya wato yana karɓar wato rahoton kwamitin shugaban ƙasa ne kan aiwatar da sauye-sauyen kiwon dabbobi daga hannun mataimakin shugaban kwamitin Farfesa Attahiru Jega a fadar shugaban da ke babban birnin ƙasar Abuja a ranar 19 ga watan tara na wannan shekara. Wani ɓangare na aikin wannan kwamiti dai shine samar da hanyoyin kafa ma'aikatar kula da lamuran dabbobi. Jaridar Premium Times ta rawaito sanarwar da shugaban ƙasa ya fitar na shirin samar da ma'aikatar domin magance matsaloli da suka yi katutu a wannan ɓangare. A jamhuriyar Nijar, tsaffin ma'aikatan fararen hula na sansanin sojin Amurka na yankin Agadez sun shigar da karar Amurka na rashin biyan su haƙoƙinsu daidai gwargwado. Alhaji Abubakar Abukan Mai magana da yawun ma'aikatan wannan sansani a Agadas ya yi mana ƙarin bayani dangane da wannan ƙarar da suka shigar.
Yau mutane akwai waɗanda yake suna da shekara 9, 8, 7, 6 da aiki, amma kullum kwantarar da ake ba su sai daidai ce. To yau da suka tattara nasaran ga suka ta yi, ba su ba mutane komi ba wanda ake ce ma mai zirda kwamfanyama da sauran dura. To shine muka ce mu ma yanzu dama a ka'idanci ba su bi kundin aiki na ƙasar Nijar ba daman da aka fara aika. Saboda mun yi sha ƙorafi, mun rubuta ma Inspection de Travail a 2020 da Conseil Regional da Gouvernorat kin Agadez a 2020, duka mun rubuta musu ga yadda muke cikin halin da muke ciki wurin aiki. To shuru duka wannan lokaci dai babu wanda ya ɗauki wani mataki bisa kan abin da muke ciki. Yanzu shine muka kai ƙara, tunda ka'ida aikin Nijar aiki baka wuce awa 8, to mu kuma awa 12 biyu muke aiki.
Wani harin da 'yan jihadi suka kai a Bamako, babban birnin ƙasar Mali, wadda ya tunkari sansanin horar da 'yan sanda da kuma filin jiragen sauka da tashin jiragen sama a birnin, ya yi sanadin mutuwar mutane fiye da 70 tare da jikkata wasu 200, kamar yadda majiyoyin suka bayyana a jiya Alhamis. Harin ya kasance dai mafi muni a 'yan shekarun nan. Rikicin dai ya barke ne a yayin da aka ji wato karar harbe-harbe a sansanin horar da 'yan sanda na jihar. Shirin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da karuwar alƙalman mutane da ibtila'i ko kuma bala'o'i kan raba da muhallansu a yankunan yammaci da tsakiyar Afirka. Adadin da hukumar kula da 'yan gudun hijira na majalisar ke cewa ya rubanya cikin shekaru 5 da suka gabata. Azima Bashir Aminu na ɗauke da cigaban labarin.
Hukumar kula da 'yanci rana ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce alƙalman mutanen da ke rabuwa da mahallansu a yankuna biyu na yammaci da tsakiyar Afirka ya ninka daga mutum miliyan 6.500 a 2019 zuwa mutum miliyan 13.700 a shekarar da muke ciki. Hukumar ta UNHCR ta ce akwai fargabar adadin ya iya kaiwa miliyan 14 kafin watan Disamban shekarar nan, yayin da zai iya zarta miliyan 15 zuwa nan da 2025. Daraktan yanki na hukumar Abdurrahman Ganon Konde, yayin wani taron manema labarai a birnin Abidjan na Ivory Coast, ya ce idan alkaliman zai hada da na sauran yankuna bayan yammaci da tsakiyar ta Afirka, adadin ka iya zarta tunani, lura da cewa akwai mutum miliyan 7 da suka rabu da matsugunansa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo kaɗai. Alkaliman UNHCR ya ce a ƙasar Chadi duk mutum ɗaya cikin 17 na rayuwa ne ko dai a sansanin 'yan gudun hijira ko kuma a matsugunan wucin gadi, inda ƙasar ke kuma karɓar bakoncin akalla mutum 650,000 da yaƙi ya koro daga Sudan.
Shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah ya maida wa Isra'ila zazzafan martani kan tuhumar da suke mata na aiwatar da fashe-fashen na'urorin sadarwa da pagers da kuma na oba-oba da aka samu a sassan Lebanon tsakanin ranakun Talata da kuma Laraba. Yayin caccakar Isra'ila, Nasrallah ya ce ta ƙetare dukkan wata iyaka da suka shata mata, zalika illar ba ta yi musu ba za ta hana su ci gaba da taimakawa wajen yakar su da ake yi a Gaza ba. Koya masana ke kallon wannan lamari? Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, masanin siyasar ƙasa da ƙasa, ya mana tsokaci a kai.
Ba tun yau ba Isra'ila take kashe Falasɗinawa ta wannan hanyar waya ba. Ai da in suka kai shugabannin su, in suka kai wayoyi a gyara, akwai wa'anda cikin Falasɗinawa wanda su ma suna ƙoƙari suna haɗa baki da Isra'ila, sai su je su canza batar ɗin wannan abun. Idan suka ansa waya haka, sai ka ga bom ya tashi sai ta kashe su. To abin da ƙasar Isra'ila so ta yi a ce mutane da suke riƙe da wannan wayan su 5,000 cikin minti 2 duk za ta iya kashe su. Kuma da yawa sojojin Hezbollah suna amfani da shi. Shugaban su Hassan Nasrallah ya yi hira da Julian Assange a watan da ta wuce. Har ya nuna ma Julian Assange cewa su abin da yasa suke samun nasara kan Isra'ila shine cewa ba su amfani da hanyoyin sadarwa irin na zamani. Suka riƙa amfani da wa'anda na shekaru 30 baya wanda ba su ba ne, kuma baka iya kutse ta hanyar wannan pages ɗin ko kuma over over wayoyin over over. Shi yasa suka ci gaba da amfani da shi. Kuma zaka ga kuma mutane kuma masana suna cewa ya za a ce Hezbollah da iya sanin abubuwan da suke da iya irin riƙe ɓoye abu wanda kusan ba wanda ya iya irin wannan abin nasu, har Isra'ila ta iya shiga su har ta iya masu wannan kusan.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa birnin Paris a ranar Alhamis domin tattaunawa kan yaƙin wato yankin Gabas Tsakiya da Faransa ta ɗauki nauyi bayan harin da aka kai kan mayaƙan Hezbollah da ake dangantawa da ƙasar Isra'ila. Ƙarfe 7:10.